San matakin da ake wa jam'iyyar APC ko a yanzu a bakin 'yan ƙasa?
A'a, ban sani ba sai a bakin
Cewa aka yi APC ta zama fitila da rana, tana nan amma ba ta haska komai.
To wallahi da ana wannan taken ba a bakin ka zan ji ba. Duk kafafen yaɗa labaran nan da sai na gani. Kana ku kuna son ku zo ku dinga yakar gwamnatin mu. Wannan abin da Tinubu yake kaga kuma 'yan jarida za a tuna da ku. Duk wannan abin za a tuna da ku. Ku kwantar da hankalinku. Idan mutum yana alkhairi kaga bai zo kanka ba, ya haƙuri, zai zo ne. Ai shi mai alkhairi layi yake bi ko?
Alhaji Garba, ku dai kuna shirin zama zakara amma kuna tsoron tsintsiya.
Zancen mu zama zakara ba mu ne za mu zama da kanmu zakara ba. Aikin mu ne zai sa mu zama zakaru. Aikin mu ne. Ai shi zakara yana zama zakara ne in yayi jan coro ko? Sai a ce ga zakara can.
Zaki yana kururuwa ne dan a san sarki ne ko me yake nufi?
Yana yi ne dan a san yana nan. Wani abu ne ba sarautar Allah ya bashi ba. Abin da zai yi kuka da za ta zubo saboda girman baiwarsa.
'Yan Najeriya sun ce kullum shugaban ƙasa in an yi ɗauki ɗaiɗai ko an garkame ko an kashe zai magana, amma bayan kwana 2 sai kaga abin na ƙara ƙamari maimakon ya ƙasa.
An mu kullum 'yan Tinubu addu'ar da muke wanda suka hana mu zama lafiya a Najeriya, Allah ya saka 'yan Najeriya. Kullum addu'ar mu kenan. Kuma duk na annabi zai ce amin. Duk wanda ya sa Najeriya a gaba ya hana mu zama lafiya, Allah ka saka 'yan Najeriya. Ba mace ba yaro ba babba ba kowa, Allah ya saka masa. Allah ka saka mana.
Alhaji Garba, na wata tambaya mai tsauri.
Ka saka mana. To kai tambayar ka.
Alhajin da ya ɗauki makahon kare matsayin mai gadin gidansa, ta yaya zai gane mugu ya shigo gidan?
To kare da ido yake cizo ba da baki yake yi ba?
Eh.
Kaga kare da sansani ma yana gane bako da sansani. Ai hancinsa yana nan, ba hanci ya rasa ba, ido ya rasa. Kai dai ka ce kawai Allah kiyaye. Mu abin da muke roƙo, duk wanda ya cutar da Najeriya Allah ya saka mana. Ba za mu daina ba.
Kana nufin da gaske ne ruwan da bai san inda zai dosa ba kowanne rami yana matsayin teku wajensa?
Shi ruwa ana tare ma hanya ne, Kabiru? Kuma shi ruwa za ka yi margata ne ka ce an baka hanya, in baka bai ba ma zai bai kansa. Kai dai ya tari yawa.
Garba Kore ya ce kakar wasu ba shakka za ta zo da kuka, domin tun yanzu tuni hazo daga jamare ya tare musu hanyar nasara, ko ina babu daɗi cin kunamar kwaɗi. Shugaba Tinubu kawai ake sowa da alƙawarin sake ara masa dama domin an gamsu da tsarin tasarifin yadda yake jagoranci a ƙasar Najeriya.
Abokin aiki, alhamdulillahi. Yau mai girma shugaban ƙasa ya tuna da ɓangaren lafiya, wato ɓangaren nas, wanda kuke ce musu jami'an jiya. Ka san da abin da ake basu, ina jin duk shekara ne abin da ake basu wannan yan riguna farare da suke sawa da yan hulunan nan nasu.
Cewa aka yi gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin sayan tufafin aiki ga ma'aikatan jinya wato nurses daga ₦20,000 zuwa ₦80,000.
To kaga wannan ai daraja ce, Kabiru. Ko ya shugaban ƙasar nan ya motsi, wallahi mun gode masa. Ka san su ake kira nasun ko?
Masu reno kenan.
To ai suna ƙoƙari. Da safe za su bi ka su baka magani. Sannan kuma su riƙe kayan tiyata a ɗirka maka tiyata. Duk suna ƙoƙari.
Amma na Garba, ina da tambaya.
To bismillah.
Me yasa raƙumi ke tuna tafiye-tafiye sama da hutawa?
To ai ita ifi tafiya. Ai shi ya gaje ta ne. Eh, ka san yi so yake leƙa gaba bai gano komai ba sai fili.
Ba ka tsammanin kamata ta yi a ce maimakon ƙarin kuɗin tufafi ga mutanen da ke ɗauka albashi, a ce maganin da ake shigo da shi ƙasa an samu rahusa?
To Kabiru, bari maka wata magana.
To.
Mai girma shugaban ƙasa ya ka duba yan fansho ya ce a ƙara musu kuɗi, aka ƙara musu. Mai girma shugaban ƙasa ya duba ma'aikatan gwamnati ce a ƙara musu albashi, aka ƙara musu. Idan shugaban ƙasa ya ce wannan mata su ma a kallace su duk shekara 20,000 ta yi kaɗan, a ƙara musu zama 80. Sai a musu kyashi, su ma sai an duba kyashi. Kaga yanzu wannan abin da ya faru kamata ya kace Garba Kore ina taya kamar na. Tinubu dai yayi abin kirki da abin da yi.
Ga shi can ana zuwa asibiti magani na gagara ana mutuwa, ni ko ta ina zan fara maka murna, sai dai in muku
Shi kenan, to sai kai adalci, ka faɗi abin kirkin, ka faɗi abin tsiyar. Mu ba ma jin tsoro. Nan Garba kun gaza a nan, nan kuma kun cika. To me laifin kayi adalci, Kabiru?
Kai ka san matakin da ake wa jam'iyyar APC ko a yanzu a bakin 'yan ƙasa?
A'a, ban sani ba sai a bakin.
Cewa aka yi APC ta zama fitila da rana, tana nan amma ba ta haska komai.
To wallahi da ana wannan taken ba a bakin ka zan ji ba. Duk kafafen yaɗa labaran nan da sai na gani. Kana ku kuna son ku zo ku dinga yakar gwamnatin mu. Wannan abin da Tinubu yake kaga kuma 'yan jarida za a tuna da ku. Duk wannan abin za a tuna da ku. Ku kwantar da hankalinku. Idan mutum yana alkhairi kaga bai zo kanka ba, ya haƙuri, zai zo ne. Ai shi mai alkhairi layi yake bi ko?
Alhaji Garba, ku dai kuna shirin zama zakara amma kuna tsoron tsintsiya.
Zancen mu zama zakara ba mu ne za mu zama da kanmu zakara ba. Aikin mu ne zai sa mu zama zakaru. Aikin mu ne. Ai shi zakara yana zama zakara ne in yayi jan coro ko? Sai a ce ga zakara can. To mu ma Allah ne zai tsoro mana da jan coron mu, mu wayi gari mun zama zakaru. Mu kuma abin da muke kallo.
Ina kallon mu jingine wannan magana mu leƙa fada Bila ta Abuja.
Mu je Bila garin gaske.
Cewa aka yi ya kamata 'yan Najeriya su daina zagin shugabanninsu saboda darajar sa idanun duniya, in ji matar shugaban ƙasa Remi Tinubu.
To ko yare mu take Ai addinin Allah ma zo da wannan ko? Addinin Musulunci ya koya mana ba a zagin shugabanni, a yi musu addu'a. Su kuma shugabanni an yi kira gare su su zama masu adalci. Ai ba Remi ce kawai ta zo da wannan magana ba, Allah ma zo da wannan magana. Mun gode ya Remi. Ka gani ai gyara kayanka ne ba zai zama sauke mu raba ba.
Ba dan ba da na ce wani abu.
To ka ce mana, ce mana.
Yaya Sunan power bank mara caji lokacin da ka je ƙauyen da ba ma wuta ba ko mai caji, ga wayarka tana buƙatar caji?
To shi dan ƙauye ya san ta na faɗa. Mu muna magana ne ai saboda mutanen karkara. Power bank ɗin ne kai mana zancen elatar kawai mu ko janareto ko sola. Wani power bank can kai ka san shi, ni da yan ƙauye ba mu san shi ba.
Wanda ya sai inuwa aka bashi rana, za a yi kenan?
A'a, kuɗin rana ya bayar. In ka bincika kuɗin rana bayar. Ai ka san wani mai neman ragi, ai mai neman ragi shi ke sayar rababbe ko? Idan ka je aka nuna maka kashin tumatur aka ce wannan 1000, wannan 300. Kaga gaban na 300 kuma sai ya kai yawan 1000. Ya hada ma da rababbe a baka.
Alhaji Garba, me yasa duniya ba ta ba mutum kuka da dariya a tare kuma a jere, sai dai ɗaya bayan ɗaya?
An raba mana aka yi, baka ji koyarwa da addini ta zo da shi ba?
Na'am.
Annabi ya gaya mana ba musulmi ko kafiri waye ko musulmi, ba wanda zai wata ɗaya ba bata masa ba bai bata wani ba. Babu shi. Ko ba wanda zai wata ɗaya bai farin ciki ba bai sa wani farin ciki ba, babu shi. Ai Allah da ya tsara wannan, alƙawarin Allah ne.
Zaki yana kururuwa ne dan a san sarki ne ko me yake nufi?
Yana yi ne dan a san yana nan. Wani abu ne ba sarautar Allah ya bashi ba? Mutumin abin da zai yi kuka da za ta zubo saboda girman baiwarsa?
Yan Najeriya sun ce kullum shugaban kasa in an yi ɗauki ɗaiɗai ko an garkame ko an kashe zai magana, amma bayan kwana biyu sai kaga abin na ƙara ƙamari maimakon ya ƙasa.
An mu kullum yan tunin ba addu'ar da muke wanda suka hana mu zama lafiya a Najeriya, Allah ya saka yan Najeriya. Kullum addu'ar mu kenan. Kuma duk na annabi zai ce amin. Duk wanda ya sa Najeriya a gaba ya hana mu zama lafiya, Allah ka saka yan Najeriya. Ba mace ba yaro ba babba ba kowa, Allah ya saka masa. Allah ka saka mana.
Alhaji Garba, na wata tambaya mai tsauri.
Ka saka mana. Ka to kai tambayar ka.
Alhajin da ya ɗauki makahon kare matsayin mai gadin gidansa, ta yaya zai gane mugu ya shigo gidan?
To kare da ido yake cizo ba da baki yake yi ba?
Eh, Alhaji ba ake nufi, ta yaya zai gane mugu ya shigo gida?
Kaga kare da sansani ma yana gane bako da sansani. Ai hancinsa yana nan, ba hanci ya rasa ba ido ya rasa. Kai dai ka ce kawai Allah kiyaye. Mu abin da muke roƙo, duk wanda ya cutar da Najeriya Allah ya saka mana. Ba za mu daina ba.
Kana nufin da gaske ne ruwan da bai san inda zai dosa ba kowanne rami yana matsayin teku wajensa?
Shi ruwa na tare ma hanya ne, Kabiru. Kuma shi ruwa za ka yi margata ne ka ce an baka hanya, in baka bai ba ma zai bai kansa. Kai dai ya tari yawa, ba ruwanmu da wannan.
Yanzu haka dai jam'iyyar APC ta maye gurbin gwamna Uzodinma da Baba Aminu Bello Masari a shugabancin kwamitin taron ƙasa na jam'iyyar APC.
To shi wannan tarihin shi ma mai daɗi ne, ai shi Odozin Maike ko?
Eh.
Ai shi ya ce Masari ya fi ni dacewa.
Kai na baba, kai na baba.
Ya ce a dai arewacin Najeriya a kallaci Masari a matsayin dattijo zai yi gaskiya, mai gaskiya ne. In an je garin kasan shi kadai ne ya rabu da kowa lafiya shi Masari ba?
Kai na baba.
Zaka ji ai, to ai zaka ji duk wannan yi gwamna ya ba da gadon gwamna sai an zo ana koyi haƙuri, koyi haƙuri.
Za ka ji ana kwasar ruguntsumin adashin masifa ba?
Ya wa dan gari shi ku da ibada ita ba da gwamna ma sai ya ce ku bari Allah ya zaba Katsina gwamna. Idan na zaɓi nawa me zan yi da shi? A Kano an zaɓa ba a dace ba. An tafi Enugu an zaɓa, idai ba da misalai.
Amma ga Kaduna Malam Nasir El Rufa'i shi ma shuka an taɓa girbe ba.
Wannan kafewa ce irin ta tsoho, ka san tsufa yana sa rikici, kar ka shiga wannan zance.
Amma ba dan ba da akwai buƙatar mu taɓo SA mai turaka daga birnin Katsina mu je a wannan al'amari ya kasance.
To mu taɓo shi, ka san shi mai turaka zai iya ba mu labari garanti.
Alhaji Garba, ga mai turaka na samu nasarar cafko shi.
Mai turaka, kan aji na?
Garba Kore.
Labari nake bashi yanzu, na ce ga abin da ya faru shi wannan mai girma Uzodin Maike ko?
Haka.
Wannan na ce da kansa da aka ba matsayin ya ce da shugaban kasa da shugaban jam'iyya ya ce Masari ya fi ni dacewa. Shi ne dattijan arziki da ya rabu da mutanensa lafiya lau a arewa, shi kadai ya ba da gadon gwamna ba a zaginsa baya zagi. Ya ba da misali wajen amanarsa da kokarinsa da kula da ilimi da kuma riƙe amana. Yace shi baya wa kansa zaɓi, Allah yake so ya zaɓa masa. Haka aka yi ko? To da na ga Kabiru sai ya ce bai yadda ba, sai na ce irka da hujja Garba, na ce to an kira mai turaka.
Malam Garba Kore, shi a His Excellency a Uzodinma mutum ne mai mutunci, mai son jam'iyya, mai son kuma ci gaban jam'iyyar APC.
Na'am.
Gaske?
Kuma ina so in tabbatar maka da cewa baki ɗayansu mutane ne masu kishin jam'iyyar nan. Abin da ke in ka ga shugaba a kowane lokaci ba abin da ake nema nasara. Kuma duka jam'iyyar APC wannan ya nuna kan ma ɗaya ke tun daga sama a ƙasa, babu wani tangarɗa. Ina so in tabbatar maka da cewa Insha Allahu jam'iyyar APC za ta kawo mulki a Najeriya.
Gaskiya.
Kuma wannan ya nuna cewa al'umma, shi shugaba kowane lokaci abin da ake so shine hangen nesa. Amma ina so ya tabbatar maka da cewa baki ɗayansu sun ba da gudunmuwarsu 100%. Alhaji Aminu Bello Masari, ina so in tabbatar maka da cewa a siyasar Najeriya, a wannan ita jam'iyyar da ake ta APC, tun daga lokacin kawa ta zuwa yanzu yake ba da gudunmawa cikinta. Kuma ina tabbatar ma al'umma cewa wannan mukami da aka bashi, insha Allah zai zama nasara ga 'yan jam'iyyar APC.
Wai dama har yanzu a Najeriya da arewacin Najeriya jama'a suna ra'ayin jam'iyyar APC ne, balle ma su ƙara ara mata dama?
Ai kai dama matsalar ka, ko ba a ba sai ka ce an yi ciki. Abin da ya kamata ka tsaya ka ji, ina ma aka ɗaura auren mu baka labarin waliyan dan ka samu abin da zaka gaya ma duniya. Malam Kabir, na san ka sani, abin da nake so ka sani shine ɗaya. Ita shi ɗan siyasa, siyasan nan ba dabo ba ce, kuma 'yan Najeriya su za su yi ma kansu shari'a. Wa'ancan mutanen da suke hankoron challenging jam'iyyar APC, ina so ka sani mutane ne wanda na san su ka san su, ba wasu sabbi ba ne ba. In ka zo hilin kokowa, in wanda ka kada jiya ne aka maido maka dama, ka san inda kake riƙewa ya faɗi kai ƙasa. Ina tabbatar maka da cewa mafi yawan ihun da 'yan kai amarya suke yi kan ai dare kowa ya koma gida. Yanzu kuma wannan garin ya waye. Tuni na san Garba Kore da ya taɓa gaya maka cewa ɗan Najeriya ba wata hikimar da za ka yi mai dada ba za ka nuna mashi abin da ke je ko yau. APC nan da kake gani, ina so ka sani Malam Kabir, duk wa'ancan mutanen ba su iya baka labarin abin arzikin da suka yi ma ƙasar nan sai sun hada da jam'iyyar APC. A cikin APC suka yi aikin, ba su iya tallar kansu su ba da labarin abin da suka yi ma Najeriya sai sun ce lokacin da muna jam'iyyar APC.
To Alhaji Garba, ina kallon saboda lokaci nan za mu aje mai turaka, alabarci 'yan Najeriya sai su yi alƙalanci.
Yau mai turaka ya maganin
Ai kai dai ka sani, insha Allah APC za a yi.
Mai turaka yau kai maganin Kabiru.
Malam
Ai ina jin ka san abin da za mu yi, mai turaka, ka san abin da za mu yi. Ai da mun gama zaɓe za mu kai shi garin nan.
Wani gari?
Ina ko baka dan ba sai kayi, ko baka dan ba sai kayi dan ina za mu.
Ai shi ba na Kabir ba ƙaramin shi ba ne. Ka san ya san ƙarar ta wasan Masar, ya san zogala. Ruwan za a dama mai in ya sha saboda maganin tamuwa.
Muna godiya mai turaka, Allah ban zumunci.
To Alhaji Garba, a nan kuma za mu dawo ga batun aikin titi.
To.
Mai girma Sanata Barau ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta sake ware biliyan 19 don ci gaba da aikin titin Kano Gwarzo zuwa da yi a jihar Katsina. Ya ka kalli batu da ƙudurin shugaban ƙasar?
Ai samun shi kasan Sanata Barau ba kai mar gori ya ji haushi. Kuma an ka zage ma sai ya gode. Kuma duk wanda zaka zage za a samu da laumata a cikin ka.
Kai da baba.
To shikenan sai aka ce ƙarya yake, ba za a yi ba. Da an sa biliyan 2 aiki bai yi ba. To yanzu sai ya samu shugaban ƙasa ya ce wannan hanya hanya ce da take ana mora. Kuma kaga hanyoyin nan na arewa kana ta gyara su, a kashe kuɗi a aiki, aka ware mata wannan kuɗi. Yanzu mu ware mata kuɗin aka yi, aka ce gasa aikin, ba irin da bane da za a ce ana jira. An ware kuɗin.
Masu cewa aiki ya tsaya, to yanzu ya kamata su fito su godiya, Alhaji Garba.
Ai mu ko su godiya ko kasu yi, muna godiya Barau, mun gode Allah, mun gode Barau, mun gode Tinubu.